Duk abin da kuka ga muna yi bakin gwargwado, muna yin shi ne domin mu rage ma al'umma talauci. Duk inda aka je a duniya za ka ji ana cewa mafi yawancin mutanen da suka talauci mutanen arewa ne, mafi yawancin mutanen da ba su makaranta mutanen arewa ne, mafi yawancin lalatattun mutane mutanen arewa ne. Arewa ta yi ƙarfin wannan idan muka dage da abin da Allah ya wadata mu da shi, da noman nan da kiwo. Wallahi babu wani mahaluki a Najeriya da zai ɗaga mana kara, domin ba zai yi mu wadata ba, ba zai yi mu arziki ba, ba zai yi mu walwala ba, ba zai yi mu ilimi ba.
Gwamnan jihar Katsina ya ƙaddamar da rabon awaki na sama da naira biliyan 5 ga mata domin inganta noma da kiwo don haɓaka tattalin arziki a jihar. A ranar Litinin 17 ga watan 2 shekarar 2025, Malam Dikko Umar Radda ya ƙaddamar da rabon awakin wanda yawansu ya kai guda 40,000. Za kuma a raba su ga mata goma goma da suka fito daga mazaɓu 361 da ke faɗin jihar. Da yake gabatar da jawabinsa, Malam Dikko Umar Radda ya bayyana cewa
Kowace mace za a bata akuya guda uku da namiji bunsuru guda ɗaya. Fatanmu shine idan suka yi wannan kiwo, bayan lokaci za su maido da wannan awaki guda huɗu da aka ba su, domin kuma wasu mata da ke jira a wannan communities ɗin a ba su. Wannan zaɓe da aka yi ma matan nan guda 10 a kowace ward, community level committee na community development program na kowane gari su suka zaɓo wa'annan matan da suka fi kowace cancanta. Ba ni zaton cikin mata guda 10 da aka zaɓo daga ward ɗina da Raɗɗa akwai mata ɗaya da na sani. Haka kuma na umarci wa'anda duk za su ba da wa'annan sunaye su ba da matan da suka cancanta, ba da san rai ba, ba 'yan uwansu ba, ba danginsu ba, mata talakawa wa'anda suka cancanta, domin ganin cewa abin ya kai ga mai shi. Duk abin da muke yi a nan a jihar Katsina da bazakku muke rawa, ku ke fitowa cikin rana kuna zaɓe, kuma ku ya kamata kuɗaɗen da ake badawa na gwamnati su amfane ku. Wannan shine dalilin da ya sa muka ga cewa yadda za mu yi bunƙasa arzikin mata a gidajensu domin su taimaka wa mazajensu shine mu ba su wannan kayayyaki na kiwo. Sannan duk macen da aka ba, za a ba ta buhu na dusa na abincin dabbobin wanda za ta fara da shi. Za a ba su gishiri na lasawa da dabbobin nan za su yi domin inganta lafiyarsu. Kuma wa'annan dabbobi da za a raba muku a yau, ba wadda ba a yi ma allurar rigakafi ba, ba wadda ba a yi ma magani ba, domin a ba su zo muku cikin ƙoshin lafiya domin ku samu damar da za ku tafiyar da su. Sannan a kowace ward mun ɗauki manomi namiji guda ɗaya wanda ya ƙware wajen kiwo domin ba shi awaki guda 50 domin ganin ya bunƙasa wannan kiwo kuma ya kula da wa'annan mata guda 10 wa'anda aka ba wa'annan awaki. Amfanin yin haka shine a jihar Katsina tunanin da muke yi shine duk ƙasashen duniya da suke kai nama a ƙasashen Larabawa da sunan halal meat, to ƙasashe ne wa'anda ba ƙasashen musulmai ba. Mafi yawanci Mexico da Brazil da sauran ƙasashe suke wadata ƙasashen Larabawa. Ba wanda ya fi cancanta ya ba su halal meat irin mu mutanen arewacin Najeriya. Target ɗinmu a nan shine wa'annan wurare zai zama mana cewa ya zama mana center wadda za mu riƙa sayan wa'annan dabbobi wurin wa'annan da ke da su, ana heɗe su, ana gyara nama, ana ɗaukar shi daga Katsina ana kai shi ƙasashen Larabawa domin samun kuɗaɗen shiga su riƙa shigo mana a jihar Katsina.
Shi ma a nasa jawabin, mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan dabbobi, Honorable Yusuf Suleiman Jibiya, ya bayyana cewa.
So ƙarƙashin wannan shiri, mai girma gwamna, wanda ma'aikata wadda nake shugabanta ta ɗauki matakai daban-daban don mu tabbatar da wannan shiri ya cimma nasarar abin da gwamna yake so ya yi. A ƙarƙashin wannan shiri, kowace ward mun sanya mun mata abin da ake ce ma cluster, mun kamar group ne haka muka yi masu ƙungiya. So wannan mata su 10 da kuma shi wannan babban manomi sun zama ƙungiya ɗaya. So wannan ƙungiya, kowace ƙungiya daga lokaci zuwa lokaci za su tattaunawa, mu kuma za mu ba su training da kuma ita yadda za su ƙware a kan wajen kiwon dabbobi.
Kuma ta wannan ƙungiya ce za mu riƙa samun labarin abin da ke zuwa tsakaninmu da su ne da suke kula da wannan dabbobi. Da girma gwamna, don mu tabbatar da dabbobin nan ba a sarrafar da su ba, mun yi ƙoƙarin sanya musu alama a kunnuwansu wanda muke cewa customized target. Kowace local government mun mata nata daban-daban, kuma mun yi lambarin ɗinta sai da za mu riƙa monitor abin da ke zuwa yana dawowa. Wannan don mu tabbatar da dabbobin nan ba a saida su ba. Sannan kuma don a taimaka ma waɗannan bayan Allah waɗanda suka amfana da wannan, kowace mace ɗaya da aka bata akuya guda huɗu, za a bata buhun dusa guda ɗaya, za a kuma bata gishirin dabbobi ga nan guda ɗaya. Haka shi ma babban manomi za a bashi wannan tallafi. Wannan baki ɗaya abin da ya sa mai girma gwamna ke yi don kar a samu matsala daga farko. Ana son abin da yadda aka fara shi, in Allah ya so ya yarda, kamar yadda muka san akuya tana da daɗin kiwo. Na farko dai ba ma sai an ɗore ta ba. Na biyu ma ba sai an nemo mata abinci ba. Na uku kuma tana da daurewa ga cututtuka, sannan kuma ga sauran haihuwa. Abin da muke gani, in Allah ya so ya yarda, daga nan zuwa shekara 2 jihar Katsina sai ta zama a Najeriya babu santar da ake gudanar da harkokin akuyoyi kamar jihar Katsina. Wannan shi ne shirin mai girma gwamna, shi ne abin da mai girma gwamna ke nufi, kuma in Allah ya sa da za mu aiwatar da wannan. Ƙarƙashin wannan shiri, mai girma gwamna akwai shiri na musamman da ya tanada, wanda in Allah ya sa da shi ma za mu zo mu kada shi da kwanan nan.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu tare da yin godiya ga mai girma gwamna. Daga ciki akwai shugaban hukumar ci gaban al'umma, Dr. Kamaluddin Shamsuddin.
Your Excellency, a wannan program na community development zai ci gaba da ba da haɗin gwiwa da sauran ministries da agencies don ganin cewa mutanen da ya kamata a kai ma intervention an kai masu shi directly ba tare da tsaiko ba. Da wannan nike yin roƙo ga duk waɗanda suka amfana da wannan shirin akan cewa da Allah su kula cewa 'yan uwansu su ma suna nan suna jira akan layi.
Da mai martaba Sarkin Daura, Alhaji Faruk Umar Faruk.
Duk da Allah na son mutum yana arzuta da yin daidai. Duk Allah na son ka. Duk da Allah ba son ka ya baka muƙami, sai ya jiga ka, ka yi na kowa, ka yi keta, ka kwashe dukiyar jihar Katsina, ka yi abin da dama ya kai ka wuta. Allah sai ya zaɓe ka sa ka kai ɗan aljanna ne. Ya ba ka sanin daidai, ya ba ka tausayi, ya ba ka yawan amana, ya ba ka kyautata al'umma, ya ba ka san talakawa, ya ba ka san gajeru, ya ba ka san duk mutumin da yake yana da ya kamata a taimake shi. Wannan biki da muka zo ba biki ba ne ba, wallahi jihadi ne muka zo. Domin irin jihadin da duk koyi a wannan biki da muka zo na baiwa musamman mata abubuwan rayuwa kamar awaki har da abincin awaki don su riƙe kansu. Wannan al'amarin da kace jariya ne kai. Kanka kaiwa kai da kace jariya.
Mutane da dama ne suka taru domin shaida yadda bikin ya gudana a garin na Ɗan Nakola. Daga ciki akwai shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Sani JB Daura, wakilin mai martaba Sarkin Katsina, Alhaji Babani Isa, wasu daga cikin 'yan majalisar zartarwa da na jiha, matasa maza da mata da sauran al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajuwa, Mobile Media.